Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Sunana Fuad Umar. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, wani guntun episode na shirinmu Me Ke Faruwa a Duniya. Kuma za mu hada shi da shiri da muke kiran Explained. Kamar yadda kuke kallo kan screen ku, wasu kuna kallon wani bawan Allah wanda ya kiran shi Saif al-Islam Gaddafi, da yake ga wato marigayi tsohon shugaban ƙasar Libya mai suna Muammar Gaddafi. Shi wanda kuke kallon shi ga Saif al-Islam Gaddafi, to labari ya wasu duniya an kashe shi. E, yanzu haka da muke magana ya koma gidan gaskiya. To yanda abin ya develop ya ba mutane mamaki, wasu kuma bai ba su mamaki ba. Na farko, shi wannan Saif al-Islam Gaddafi an haife shi cikin Tripoli, Libya, 1972. Lokacin da aka kashe shi kuma, wato yana da shekara 53 years old, 53 shekarun shi kenan. Shi ne da na biyu cikin mazan nan na Gaddafi, shi ne na biyu. Maman shi kuma ita ne wato wannan bauyan da ya kiranta Farkash, ya first name ta ya kwanta mini, amma Safiya Farkash, maman shi kenan. To wannan development ya girgiza family shi, domin mafi yawanci iyalin shi sun bar Libya da aka yi juya mulki aka sauke baban shi. Amma me ya zo, daga ina kuma aka yi? Mu koma baya kaɗan. Shi wannan Saif al-Islam Gaddafi, akwai yadda mutanen Libya da wato Africa ke kallon shi, musamman mutanen Libya. Tun lokaci mu ɗauke shi 2000 to 2010, wannan window nan, shekaru 10 nan, ana kallon shi ne kaman wani ne da yake yana so ya modernize Libya, ya kawo sakiya, ya kama mutanen Libya sassauci. Bi ma'ana views shi ya sha bamban da na baban shi kaɗan. Akwai wani wayewa cikin nashi na zamani da yake so ya kawo. Yana so ya buɗe Libya, ya so mutane Western companies su shigo da investment, a shigo kasuwanci. Wannan gaba da ke tsakanin baban shi ko gwamnatin Libya da sauran ƙasashen West, United States da su Europe, for many years, Gaddafi, Saif al-Islam Gaddafi yana gan kaman wannan gaban yana komawa da Libya baya. Shi sa ganin shi ya kamata ya shiga ciki yadda za a yi su komo together. To ya shiga yi wannan aikin nan, shi wannan kuma ya bashi wani wato mutane suke mishi kallo kaman shi ba kamar irin baban shi ba ne. Shi sa ko suna nan ba su kaunan baban shi, amma suna kaunan shi. Mutanen kasan waje kenan suna gan kamar shi dai daban ne. To cikin wannan ƙoƙarin da yake yi domin ya kawo wani sulhu tsakanin baban shi da kuma mutanen America da kuma Europe, ko mu ce Western world nan, sai baban shi gan kaman ya dace sa shi gaba. To daga wannan lokaci ne baban shi Muammar Gaddafi ya sa Saif al-Islam Gaddafi gaba, ya so ta kai kawowa yadda za a yi a kawo wani sulhu, sannan kuma a buɗe Libya, a zo da kasuwanci. Libya kuma tana zuwa ƙasashen duniya, tana sadda mai, tana kasuwanci da dukansu. To ya yi wannan kai kawowa. Cikin ƙoƙarin da ya yi wani shekarun baya, akwai wasu jiragen sama da wato America, na America ne da yake ta zarge, America ta zarge kamar Gaddafi shi ya tura wasu yaran banza, yan bindiga, yan ta'adda, suka je suka bubbuge wannan jiragen saman nan. To wannan mutanen da suka mutu cikin duka, Muammar Gaddafi da shi Saif ya shiga cikin tattaunawan, sun yarjejeniya inda gwamnatin Libya ta biya wannan iyalin wannan mutanen duka manya-manyan kudade, millions of dollars.
Ta biya aka rarraba ma dukansu. Yana cikin abin da aka ce ya yi, ya so a buɗe a cicire sanction, ya so Libya ta komo back tana play role ta internationally. To bayan an biya wannan wato kuɗin victims na jiragen saman da aka bubuge, shi aka gama Gaddafi kamar cikin abin da ya kamata ya amince yadda shine mai wani abin da yake yi na ya shirya weapons of mass destruction, wannan makaman yaki da yake an hana shi kar ya yi, illegal ne. Shi aka yadda kamar in yana da shi babbata su, kuma yi alkawali ba zai yi wannan abin kuma ba. To Muammar Gaddafi, Saif al-Islam Gaddafi, shi convince baban shi, baban shi ya yadda, ya daga hannu ya ce ba zai yi wannan aiki kuma ba, Libya ta daina, ba ta yi kuma. To bayan haka ya faru, ya biya kuɗi kuma ya bata wannan makaman da yake da shi na yaki na weapons of mass destruction. Ya kuma ya ce ba zai taimaka ma yan bindiga ko yan ta'adda cikin Libya da wajen Libya ba. Da Gaddafi ya da wannan, for the first time shaka ba shi izini ya fara shiga ƙasashen duniya. In mun tuna, Gaddafi ya tafi ƙasashe kamar Italy, ya tafi wurin nan ziyara. Farko bai je Europe, duka an bayanin shi. To wannan ya buɗe ma Gaddafi yana tafiya. 'Ya'yan shi kuma, saboda babansu sun samu matsala, shi wato Saif al-Islam Gaddafi da ya tashi wani rana ya zo gan mahaifin shi, ya ce ma mahaifin shi yana son ya je ƙasar waje ya je karatu. Mahaifin shi ya ce bismillah, duk duniyan da yake so ya tafi tafi, zai taimaka mishi. Amma shi ya gama mahaifin shi wai ƙasashen da yake so ya je karatu duka sun hana shi visa, ba mai karɓan shi. Ya ce America ta hana shi, ya ce Canada ta hana shi, amma yana so ya tafi wuraren nan. To a taƙaice dai, shi wani makaranta ta karɓe shi daga wato Austria. To wurin ne tafi Vienna, je wurin nan je karatu, daga baya kuma yi karatu wasu wurare. A da yanda da dai wannan effect da ya saura ga shi Saif, da yana gan kamar shi dan Gaddafi ga su da mulki, ga su da kuɗi, ya je yana neman visa kuma ya je karatu America ko Canada, duka su hana shi. Abin ya shige mishi duhu. Yana cikin abin da yan kamar kai wannan ya kamata a yi wani abu yanda su da Libya da wannan ƙasashen za su zaman lafiya. To an yi wannan yarjejeniyar duka, an biya kuɗaɗen nan, ya bata weapons of mass destruction, etc etc. To shi ana nan, bai kai wani shekaru ba, shi aka soma wato zanga-zanga daga Libya, wanda yake duniya mutane da dama sun shaida wannan tarihi. Da aka soma wannan zanga-zangan 2011 daga Libya, inda aka tashi ma baban shi, aka ce dukkansu da shi da baban shi da iyalin shi duka su sauka mulkin nan su bar ƙasar. To sun ki yi haka nan. To wannan lokaci ne wato shi Saif al-Islam Gaddafi sai muryan shi ya sake. Yanzu shekaru 10 na bayan nan da aka gan shi mai sanyin murya, yana da very calm da sauransu, shi aka gan gashi ya fara magana, ya zama soja ne gaba ɗai na kare baban shi da mulkin baban shi. To wannan lokacin nan ne Western world da suke kallon shi kaman reformist ne, daban ne, kan ba kaman baban shi ba ne, shi suka dawo daga rakiya suka ce a'a, irin baban shi ne. Ku duba irin maganganun da yake yi. Ya ce ba za su sauka mulki ba, kuma ba za su yadda su bar kasarsu ba, kasarsu ne, in an kawo musu hari za su kare kansu, za su yaka wanda suka kawo harin nan. Abinda ya so na fada kenan. Da aka ce za a kawo hari, ya ce in aka kawo ya zama civil war. Aka yi faɗi Libya ta lallace. Aka kawo harin kuma gaskiya. Cikin harin da aka kawo, fast forward, har aka zo aka kashe baban shi da wasu kannin shi da wani yayan shi, aka kakkashe su, aka kakkashe family members shi da dama. To shi Saif al-Islam Gaddafi Da wasu dangin shi na jini suka gudu suka shiga su Algeria da sauransu, shi aka rasa shi ina yake. To information ya nuna shi kuma ya yi ƙoƙari ya gudu ya bar Libya bayan fadan ta zama fada, kuma alamu sun nuna da shi da baban shi za su rashin mulkin nan. Shi ya yi ƙoƙari ya gudu ya shiga wasu ƙasashe cikin Africa. To she aka kamo shi. Wanda suka kamo shi na su ne Zintan militia nan. Wani militia ne da yake suna ta kudancin Libya, su suka kama shi. To da su suka kama shi, wannan lokacin da suka kama shi Saif al-Islam Gaddafi, shai ICC, International Criminal Court, suka ce ma wannan militian nan su miko shi su kawo shi Hague, Netherlands, ya so a daure shi wurin nan a kai shi kotu domin suna da warrant kan shi. Su wannan militia kuma shi suka kiya, suka ce a'a, kamar yadda su suke neman shi can, su kuma suna da matsala da shi gida, shi sa gida za su deal da shi. To shi Saif al-Islam Gaddafi yana saka mai wuya, ya san kamar suka riƙa shi gida, to makiyan mahaifin shi kenan za su yanke mishi hukunci, su za su saya da shi kotu su ce za su menene, yana shakkan wannan abin. Sa'an nan kuma daga can wato ICC kuma yana shakka kamar wannan bakin jini mahaifin shi wanda ya kawo matsala tsakanin mahaifin shi da wannan ƙasashen nan, sun so saboda shi ba su mishi adalci wurin, kuma sun kwaba mishi wannan su kulle shi wani shekaru 100 daga ICC nan, ko su ce ma an ba shi ma hukuncin kisa, wani abu haka nan. To wani irere wannan abin she bari a irin karaja kulle shi for life da sauransu na she bari shi Saif ya samu wato rashin kwanciyar hankali daga Libya da kuma inda yake. To daga Libya yana hannun wannan mutanen. To mutanen kuma wanda suka kama shi daga Libya, mutanen ɓangaren kudancin nan ne, domin Libya yanzu mu sani ya rabu, kowane base na da militia da ke govern. Wasu ɓangare suka ce ma yan kuɗin su miko shi, suka ce a'a, su suka kama shi, su kuma suna da magana kan shi, su za su ajiye shi ne su yanke mishi hukunci. To gaskiya sun je da shi kotu da suka shirya daga kudancin Libya. Da suka je da shi wannan kotu, sai suka ce sun yanke mishi hukunci na kisa. Wani wato su wanda suka riƙe shi daga kudancin nan, su ba su suka kashe kotun ba, amma kotun Libya ne, amma kotun da yanke mishi hukuncin yana Tripoli. Su yan kudancin nan su sun riƙe shi ne, militian sun riƙe shi ne. For what reason su riƙe shi? Amma wanda suka ce a miko shi daga Tripoli na, su suna gan kamar su ne sabon gwamnati. To wa'annan kuma wato militian kudancin na su ba su yadda da wannan cewa su ne sabon gwamnatin ba, shi yasa sai suka ki mika shi su ba Tripoli. Daga wannan lokaci ne shi ita kotun Tripoli ta ce ko ba miko shi ba, sun buɗe kesin na kuma sun yanke mishi hukunci na kisa. Wasu yanke mishi wannan hukunci. To gashi an yanke mishi hukuncin kisa wurin nan, ga ICC kuma na neman shi wurin nan, suna neman shi. To ana nan ana nan, 2017 she wannan mutanen da suka kama shi wato Saif al-Islam Gaddafi daga kudancin Libya nan, wanda kansu su ne Zintan militia, she suka ce lokacin sulhu ya kai. Suka ce a ganin su ya kamata a yi sulhu tsakanin mutanen Libya, a zama mutane ɗaya, kowa ya samu fahimtar juna, a yafe ma juna, a ci gaba a build nation. Wannan lokacin nan ne suka ce su sun yafe ma Saif al-Islam Gaddafi laifuffukan da ya yi, sannan kuma sun yafe ma juna waɗanda suka yi musu da waɗanda su kuma aka yi musu, wa yafe ma juna. Akan wannan yarjejeniya ne su Zintan militia suka ce sun sake shi, yanzu shi yana da 'yanci ya yi zaman shi yadda yake so. To tun wannan lokacin nan shi Saif al-Islam Gaddafi shi gan kaman Yanzu su sun ce sun ba shi freedom, ba wani case wurin shi da yake da shi a kudancin nan. To yan Tripoli suna neman shi, yan ICC suna neman shi. Kenan in ya bar wannan Zintani ne ya tafi Tripoli, an kama shi. Suka kama shi kuma za su je su rataya shi ne, domin sun yanke mishi hukunci na kisa. Sa'an nan kuma in ya bar wannan wurin kuma in ya shiga wani wuri kasa daban, baban shi ba shi mulki, za su kama shi kawai ne su mika shi su ba ICC. Ba wani pressure da baban shi zai ya impose kansu. To saboda wannan lissafi, she shi Saif al-Islam Gaddafi ya gan kamar ya dace, yana cikin interestin shi ya ci gaba da zama Zintanin nan, ya zama shi wurin kawai, ya sai duba yanda zai yi da sauran rayuwar shi. To haka nan ne bayan sun sake shi, sai ya nemi wani gida cikin wani kauye yana zama wurin nan. To da yake zama wannan wurin, sai aka zo ana batun za a kafa sabon election na Libya. She shi Saif ya ce yana gan kaman ya yi kyau a ce shi ne shugaban kasa, domin ya san ɓangarorin nan, ya haɗa su. Daga nan ya tashi cikin 2017 ya ce zai saya takara na shugaban kasan Libya, in ji shi Saif. Ta wannan lokaci wasu mutane suka ce ba za su yarda ba, domin wannan abin da ya kawo ma Libya wato ciwon kai, ko baban shi ne. To an cire baban shi kuma a ce wai za a ba shi izini shi kuma ɗan ya zo saya takara? A'a, wasu ba su yarda ba, musamman waɗanda suka yaki baban shi. To da aka kawo wannan pressure, shi aka disqualify shi, aka ce to ba ba shi izini ya stand kuma an disqualify shi. To gaskiya ya appeal, ya ce ba adalci ba ne. Daga baya an kuma reinstating shi, an ba shi dama ya saya takara. To amma wannan zaɓen kuma she ba samu an yi ba, domin me? Wa'annan groups nan kamar da na gaya muku, kowane ɓangaren Libya da wanda ke jagoranci wurin. To su suka ba su samu yarjejeniyar da zai ba da dama a yi wannan zaɓen ba. Shi yasa shi Saif bai samu ya saya zaɓen, balantana ma ce ya ci ko bai ci ba. To politically inda sha'anin shi ya saya kenan. To tun wannan lokacin duka yana boye-boye ne, ba shi cikin gwamnati, ba shi cikin komi da komai da ake yin cikin Libya, amma yana boye-boye shi da wasu yara na baban shi wanda suke ma baban shi aiki da su kuma aka yayyafe musu, sun zo sun hadu suke gan kamar sun ya su kafa wani political party wanda zai sa in aka buɗe sha'anin takarar nan su komo su saya zaɓen nan, in suka yi nasara kuma su play role. Yana cikin wannan abin. To shi Saif al-Islam Gaddafi, wannan mutanen da suka sake shi, bayan sun sake shi, wai ya doki wani hobby ne, wani sabon rayuwar da yake yi. Yana yawo ne cikin daji, yana shuru, kaga ya zauna kan doki, yana yawo, yana hunting. Wani lokaci da kafan shi yake shiga cikin, yana ta yawo haka nan. Yana kuma ya zama wani mutum ne mai shuru, bai magana. Ko bai magana. Rayuwar shi dai ya canja ne completely. Bai yawan magana, kuma yana yawan hunting. Shiga daji da sauransu. Su dai suna kallon shi haka nan. To shi inda yake zaman, shi da kanshi ya san yafe wanda aka ce an yafe mishi ba duka mutane suka yadda ba. Domin me? Domin wasu na nan suna da bashi tsakanin baban shi da su. Yasa suna gan kamar shi kuma ne ya zama target kenan. Ya sani. Amma yanzu ina zai gudu ya tafi? In ya bar Libya, ICC ta kama shi. In ya bar Zintani nan, wato Tripoli ta kama shi. To she ya sai wato security cameras, ya waya gidan shi nan duka yanda zai yi ya samu wani tsaro dai. Aka sa cameras nan ko'ina, wanda zai shiga da wanda zai fito duka ana kallo. Ya samu kuma wasu abokanan baban suna tare da shi. To yana zama cikin wannan wurin nan all this while, ba abin da yake samun shi. Amma ashe akwai wasu 'yan ta'adda wanda kullum suna duban shiga da fitowar wannan gidan shi nan, suna duban tsarin yanda yake. To according to wasu report ma, wai sun taba shiga gidan ba da sanin shi ba. Suka yi dabara suka gano yanda ya set up security system shi da sauran shi duka. Shi yasa akwai inda ake duba gaya mishi wasu na zuwa kaza kaza kaza. To she wannan mutanen suka yi dabara suka yayyanke igiyoyin nan, Suka cire security system nan off air, suka cire shi, suka hack abin nan ya fita da wato signaling. Shi yasa haka duba ka abin nan ba gan abin da ke kan system nan. To da suka yi wannan suka kare, sai suka shigo mishi gida jiya ranar Talata kenan, Tuesday. Yana nan gida suka shigo mishi gida. Da suka shigo gida ga Saif al-Islam Gaddafi, shi kuma yana gan kamar to bari ya kare kanshi, amma ba zai iya ba, domin wasu guda huɗu ne, katattun mutane huɗu suka shigo mishi daki. Da suka shigo, rigima ya tashi. Ba sun zo sata ba ne, ba sun zo su karɓi wani kuɗi hannun shi ba ne, a'a, sun zo ne dai su halbe su, su kashe shi, domin alamu bai nuna sun zo sata ba. Shi yasa da rigima ya tashi sai suka halbe shi. Akwai wani report wasu halbe shi ta tumbin shi da wuya da sauransu. To dai bottom line, ko wani ɓangare ne da suka halbe shi, da sun halbe shi, sa'an nan kuma ya mutu, kuma a take suka kashe shi. Yasa sun bar gidan nan bayan sun tabbatar sun kashe shi kuma ya mutu. Shi yasa da aka dago wannan abin, aka shigo aka duba security system, ba bidiyon da abin ya capture, balantana gane su wa suka yi, wa ya turo su. To akwai wasu da suke magana ma cewa kaman wannan mutane kaman sun fito wajen Libya ma ne suka shigo su zo su yi wannan aiki, musamman wannan aiki domin mai suna tsoro kamar in shi Saif al-Islam Gaddafi in ya saura yana nan da rai, kila wata rana ya zo ya zama shugaban kasan nan. Wannan takarar da ya ce yana so ya sayan nan, kila ya yi nasara. To iya nasara suna da matsala. To wai wannan sun foresee wannan abin nan yana zuwa, sun gan wannan abin nan zai faru, shi yasa suka doki wannan mataki su wanke shi. Akwai wani wato binciken da muka yi kuma da ya nuna cewa kaman wannan mutanen da suka ki a yi wannan zaɓe a sai takarar nan, wato wai wasu sun faɗi ta kasa kaman in dai ba shi 'ya'yan Gaddafin nan cikinsu ƙasar, in ba kuma cikinsu da zai saya takara, suna gan kamar an yayi wani yarjejeniya yi wannan zaɓen nan, amma as long as suna nan wurin nan ba za ya a yi wani abu haka ba. To inda aka tafi da wannan, to wasu suka ce wai wannan kuma ya prompt waɗanda suke kare shi, su kuma su gan kaman maybe ya kamata su buɗe kawai a gama da shi, su ma su ci gaba da sauran rayuwarsu. Wai it could be the case, amma ba wanda ya sani shi Allah azza wa jal. Amma shi wannan shi wato Saif al-Islam Gaddafi, kafin a kashe shi ya ce wai Libya bai so a ce za a yi zama da iri wani shi ko iyalin shi ko family shi za su dominate, wai bai so. Wai za ba kowa dama ne da yanci ya zo ya sa zaɓe takara, in ka ci ka govern, kuma democratic system ne, amma ba dai zo ya ci gaba da wani tsari na baban shi ba ne, wai daban ne. Shi abin da ya faɗi kenan. Amma wannan na kuma nan bai kwantar da wasu mutane hankali ba. Wasu na gan kamar a karya ne, da ya zo ne ya ci gaba da wannan abin. In ya ci gaba da wannan abin kuma, iyalin shi da suka gudu suka bar kasan nan, familin shi da suka gudu suka bar kasan nan, akwai wasu kannin shi da yawa suna wajen Libya, duka za su dawo bayan ya ci mulkin nan. In suka dawo, suna yin kamar sun ya su kafa irin mulkin baban shi na su kafa mai ƙarfi wanda yake in suka tashi ramawa kila zai zafi sosai. Shi yasa akwai wani wato rashin yadda tsakanin shi Saif al-Islam da kuma sauran wato mutanen Libya. Akwai wani wannan abin da wurin nan. Amma bottom line shine shi Saif ba wai kamar yana son ya saura Libya nan ba ne kamar da na fada da zu. A'a, bai da choice ne, domin duk duniya in ka ce inda ke da asari ma Saif al-Islam Gaddafi, in ka tambaye shi da bakin shi zai ce maka Libya ne. Amma wasu za su ce me yasa kuma ya san haka kuma ya yadda zauna wuri? Abin da ya sa shine me ya yi ƙoƙari shi da lauyoyin shi su ja hankalin ICC su janye wannan warrant da suka buɗe na neman shi, su kama shi su kai shi Hague, na su janye wannan, domin suna gwada kamar shi ba wani kashe-kashen da yi, innocent ne. Shi yasa suka ce a janye wannan. To inda ICC ta yadda ta janye wannan warrant nan ne, da ya bar Libya tuni ya koma wani kasan da kila zai samu more security. Amma ba ta janye ba. Ta sa ƙasashen duniya gaba dai ba wanda ya ba shi assurance kamar in ya shigo garinta ba za ta koma da shi wato ICC ba. Ba ba da wannan assurance ba. Idan ya bar wannan hannun wa ya fita hannun mutane Zintani na zai tafi? Bai da option. Bai ƙasashen da ke Africa duka ba wanda ya bashi wani wato agreement ko wani tabbas kamar in ya shigo wurin nan ba za su mika shi su ba ICC ba. Ƙasashen Africa gaba ɗaya, ina za shi? Sannan cikin ƙasar shi da yake Libyan kuma, ɓangarorin nan duka banda su Zintani duka suna neman shi, kuma dukansu sun ce ya cancanci hukuncin kisa. Banda su wannan yan Zintani militia su kawai ne suka ce a ba wani zancen kisa, su sun yafe mishi, sun yafe ma juna, suna so a yafe ma juna Libya, a komo gari ɗaya, mutane ɗaya, a build wannan kasan nan. Abin da ya sa ya gan kaman kai, ko da yake su suka kama shi, bayan sun kama shi kuma su suka daddasa mishi yasoshin hannun shi, duk ya san wannan duka duka, ya sha ya sha sha bulala hannunsu. Amma da suka ce sun yafe mishi da sauransu, gare ya karɓi wannan, ko da yake bai yarda da su 100% ba, amma gara su da waɗanda suka yanke mishi hukuncin kisa daga Tripoli, suka ce suna jira duk da suka kama shi za su rataya shi ne. Isa nan bai yarda da su ba, amma sun ce sun yafe mishi. Mafari ya ci gaba ya zauna wurin kenan, in ba ka da ya tafi wani kasa daban inda ba kuma warrant kan shi, ko a inda wasu bangarori daga Libya kuma sun ce ba za su kama shi ba, da ya bar Zintani na ya koma wani wuri. Amma duka suka ce suna neman shi kuma hukuncin kisa, banda kauyen baban shi. Amma kauyen baban shi kuma tun lokacin da aka juya mulki sun karfinsu ya ragu, ya ragu sosai, domin da suka saya ma baban shi ai musu barna sosai, ai musu barna, ba su da wannan influence da ƙarfi da za su ce kaman sun kare shi from A to Z. Ko mutum man ka duba ma lissafin, ka duba soyayyen da suke yi ma Muammar Gaddafi, mahaifin shi, duk da wannan soyayya ba su iya sun guarantee shi safety ba. Shi da aka kama shi kuma aka mishi wannan kashin walakanci wanda yake duniya an gani, kuma mafi yawancin mutanen duniya ba su yadda da iri wato wannan kashin da aka mishi ba, ba su yadda ba. Kuma shi wannan Muammar Gaddafi, dan shi Saif al-Islam Gaddafi da shi kuma aka kashe shi, in ka duba mutanen Afirka da dama suna magana mai sanyi game da shi, da wuya ka ga wasu na mishi magana mai zafi-zafi, domin baban shi ya samu farin jini tsakanin mutanen Afirka, ya samu farin jini. Wasu gwamnatocin Afirka da aka kama baban shi hari, an sa musu pressure ne, an sa musu wato an musu barazana, in ba ku in kuka yi kaza an yi kaza, sai sa bai samu taimako ba, bai samu help ba. Amma ta kasa suna da wani favorable wato view game da baban shi da kuma shi da kanshi, domin yadda suke kallon baban shi. San ka duba from wannan abin, mutanen wannan ɓangare Africa suna mishi fata alkhairi. Amma mutanen Western world, wasu wurare suna bakin ciki wai domin gashi nan an yi jinkiri ba kamo shi an kawo shi ICC ba har ya mutu. Su kuma suna kama an zalunce wasu victims shi, ya kamata da an yi ƙoƙari an sa more pressure an kamo shi from Zintani nan an kai shi Hague, an je an yanke mishi hukunci na life imprisonment ko wani abu haka nan. Amma gashi yanzu suna gin kamar ya mutu daga gida, su kuma ya dame su, ya dame su. Akwai wasu kuma da yake su suna sakiya ne, su suna gan kaman a tunda abin da ake zarge shi da shi mafi yawanci an ce laifin baban shi ne, to kenan me yasa ma ya kamata a pursue 'ya'yan shi? An baban kuke nema, a kun same shi, to me kuke nema no 'ya'yan shi? To akwai wanda suke da irin wannan mindset. Wa'annan mutane kuma su kuma suna magana mai sanyi game da wato Saif al-Islam Gaddafi. Amma tarihi ya judging shi with time.
Ya nuna irin role da ya play da kuma legacy da yake ya bari. Ya nuna domin yanzu ga hakan ga baya faɗi maganan nan duka, domin Libya ba ta unite ba, ba ta zama kasa ɗaya kuma ba, tana cikin fadace-fadace har lokacin da za ta zama kasa ɗaya a samu government. Lokacin za a compare abin da suke yi da abin da baban shi ya yi da su kuma suka so su yi ma Libya. Lokacin nan legacy compared to legacy. Suna na Fuadu Umar. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran presentations mu right here on Qibla FM. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.